Dai abin da muka sani a da, duk wani mawaƙin siyasa yana wasa gwaninsa ne, abin da bai yi ba ma ya ce ya yi dan a cin magaci. Amma ban ga dalilin da ga gwaninka ba za ka zo ka ci mutuncin mutumin da Allah ne ya zaɓe shi, wanda ya sanadin samun duk abin da ya mallaka a duniya ya zage shi, shine General Muhammad Buhari. To ban san wani wanda ya rage a Najeriya wanda zai zaga ba. Ya ci mutuncin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ci mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, ya ci mutuncin Sanata Barau Jibrin Maliya, ya ci mutuncin bayan Allah da dama. Saboda haka layi ne yake ja yanzu ya taho kan Professor Isa Ali Pantami. Sunana Alkali Abubakar Salihu Zaria.
Akar makalla, a baya-bayan nan an samu mawaƙin siyasa da ya fito ya yi wata waƙa da ake tunanin cewa kamar ya yi wa shi Professor Isa Ali Shagube ne. Ba mu sani ba ko kana da abin da za ka iya cewa dangane da wannan waƙa?
Gaskiyar magana, yake mu almajirai ne, da kuma duk abin da ya shafi almajirai 'yan uwanmu da iyayenmu malamai, mukan shiga cikin matuƙar bai saba ma Allah ko sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Babu shakka duk wata al'umma tana da shugaba, da al'umma ta kware tana da na gaba da ita. To duk al'ummar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suna zaune ake cin mutuncin shugabanninsu da na gaba da su, to wani al'ummar ta mutu, ta gama yawo, an gama da ita. Ni ban yi mamaki kan waƙar da shi ya yi ba akan Professor Sheikh Isa Ali Pantami.
Saboda me yasa?
To ai kafin Sheikh Isa Ali Pantami ya ci mutuncin wasu, wanda ya sanadin samun duk abin da ya mallaka a duniya ya zage shi, shine General Muhammad Buhari. To ban san wani wanda ya rage a Najeriya wanda zai zaga ba. Ya ci mutuncin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ci mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, ya ci mutuncin Sanata Barau Jibrin Maliya, ya ci mutuncin bayan Allah da dama. Saboda haka layi ne yake ja yanzu ya taho kan Professor Isa Ali Pantami.
Waɗanda suke ganin cewa kamar shi Profesa ɗin tun da ya shigo fagen siyasa ya shirya karɓan irin waɗannan kalaman daga wajen 'yan jam'iyyun adawa. Kamar me za ka iya cewa dangane da masu wannan tunani?
To masu wannan tunanin ni a fahimta ta kamar ba su san me suke yi ba. Mu dai abin da muka sani a da, duk wani mawaƙin siyasa yana wasa gwaninsa ne, abin da bai yi ba ma ya ce ya yi dan a cin magaci. Amma ban ga dalilin da ga gwaninka ba za ka zo ka ci mutuncin mutumin da Allah ne ya zaɓe shi. Domin shi Malam Isa Ali Pantami zaɓaɓɓen Allah ne da nassin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ce sun ma'aura sunan kitaban lazi nastafaina min ibadina. Sa'annan muka gadar da littafin mu Alƙur'ani ga bayan mu waɗanda muka zaɓa. Allah ce fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Rara baya cikin sun ma'aura sunan kitaban lazi nastafaina min ibadina. Baya cikin zalimun li nafsi, baya cikin muqtasidun, baya cikin sabiqun bil khairati bi iznillah. Kuma na rantse da Allah Malam Isa Ali Pantami yana cikin sun ma'aura sunan kitaban lazi na tsafaina min ibadina. Kuma na rantse da Allah Sheikh Isa Ali Pantami yana cikin ko zalimun li nafsihi, yana cikin ko wa minhum muqtasidun, yana cikin ko wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne. Mutumin da yake kan abin da Allah bai yarda da shi ba, Annabi bai yarda da shi ba, To da me zai tada maka da hankali ga mutumin da yake kan abin da Allah ya yarda da shi, yake kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi? Duk duniya ta shaida cewa iyayen Malam Isa Ali Pantami sun kai shi yayi karatu, ya kuma dawo da Alƙur'ani, kuma ya dawo da karatunsa na boko har ya zama prof.
Akar makalla, akwai waɗanda suke ganin cewa kamar shi ma Professor Isa Ali Pantami a baya-bayan nan ya yi wasu kausasan kalamai a wajen takwaransa, abokin hamayyansa, ko a ce abokin takaransa Jamilu Gwamna. Ana tunanin waɗannan maganganu ya yi dangane da shi Jamilu Gwamna ne, watakila shi ya sa shi Rarara ya biyo ta wannan hanyar ya mai da martani.
Shi Jamilu Gwamna sa'an Pantami ne. Pantami sa'an Jamilu Gwamna ne, ne ma suke yi a wuri ɗaya. Babu laifi shi ma Jamilu Gwamnan ya faɗa wa Pantami abin da ya gaya masa. Me ya shigo da Rarara cikin wannan ƙabiyar? Shi ne tambayar. Me ya shigo da shi cikin wannan ƙabiyar? Ka koma cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala a suratu Yasin da ya tashi tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ce mishi yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waƙa ba, bai ma dace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya waƙa ba. In huwa illa zikrun wa qur'anun mubin. Shi abu da ka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zikiri ne na Alqur'ani wanda yake bayyananne. Ka dawo cikin suratul Shu'ara, Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-gawuna. Kuma ce su mawaƙa ai hallaka kuke bin su. Alam tara annahum fi kulli wadi yahimun. Allah ce baka ga su a cikin wani kwazazzabo suke iyo ba, wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, suke faɗin abin da ba su aikatawa.
Wace shawara zaka ba wa shi Rarara a daidai wannan gaba?
Ko ya ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa bi hasbi mar'in min ash-sharr ay yahqira akahu al-muslim, kullu muslim ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wallahi ya ji tsoron Allah. Cin mutuncin bayin Allah tun da Allah ya halicci duniya zuwa yau ila yawmul qiyamati, babu wanda aikinsa sai cin mutuncin mutane da zai gama da duniya lafiya. Wallahi ba shi, wallahi ba shi, wallahi ba shi. Yau wanda ya baka shine mutumin kirki, idan gobe ya hana ka shine mutumin banza. Duk mutanen da Rara ya ci mutuncinsu da ya taɓa yabansu. Duk wanda ka ga Rara ya ci mutuncin shi, to da ya taɓa yabansa, ya anshi wani abu a hannunsa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Kwana kwanan nan fa, kwana kwanan nan, kwanan nan ya zo ya ci mutuncin Sanata Barau Maliya, domin yaransa su suka zo suka ci mutuncin Sanata Barau Maliya, wanda wannan ba daidai ba ne. Dan duk a halittar Allah ba mai daraja da mutuncin dan adam. A ce baka da aiki sai cin mutuncin bayin Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.